A yau za mu koyi wani hanya da za mu ce "I am hungry." "I am hungry" shine kamar mutum kana so ka ce kana jin yunwa, za ka ce "I am hungry", wato ina jin yunwa. So yau za mu koyi wasu salo ko kuma wasu hanyoyi da za ka iya cewa kana jin yunwa ba tare da ka ce "I am hungry" ba. Kamar yadda na faɗa muku, yawan sanin yadda za ka sarrafa English in different ways shine zai taimaka maka wajen haɓaka turancinka. So a yau za mu kawo hanyoyi da za ka ce you are hungry ko kuma kana jin yunwa ba tare da ka ce ainihin wannan statement ɗin ba. Saboda haka na farko akwai za ka iya cewa "I am starving." I am starving. I am starving kamar ka ce kai ma kana jin yunwa ne. I am hungry da I am starving kusan abu ɗaya ne. So za ka iya cewa "My belly is rumbling." My belly is rumbling. Wannan kalma na rumbling a nan yana nufin rugujewa. Kamar ka ce ciki na yana rugujewa. Abu ne wanda yake nufin cewa kana jin yunwa. Sannan na uku za ka iya cewa "My stomach is glowing." My stomach is growling, sorry. My stomach is growling. My stomach is growling a nan gurin yana nufin gunaguni. Wato kamar cikin ka ne yake gunaguni. Amma abin da yake nufi a nan shine kana jin yunwa. So my stomach is growling, sorry, growling. Kun gane ko? Sannan kuma a na huɗu muna da "I'm feeling hungry." I'm feeling hungry shine ainihin wanda kusan ba bambanci ma da na farkon. I'm feeling hungry yana nufin ina jin yunwa. Da fatan kun fahimta. Saboda haka kada ku manta ku je ku shiga YouTube ku searching Hausawa TV kuma na subscribing, ku follow namu. Za ku iya zuwa page namu na Facebook shi ma ku follow namu. Thank you very much, sai mu haɗa wani video na gaba. Ni naku Idris.